To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda kuka sani dai, yau ga mu mun shigo garin Maraban Nyanya, inda muka zo ɗaukar wato shahararren dambe wanda za a fafata ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Wani wato dambe ne wanda za mu iya cewa kusan an daɗe ba irin wannan dambe ba, ganin cewa ajo ne za a yi na wato garkuwan Musan Kaduna wanda za a yi shi ranar Lahadi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. To mun shigo, al'umma masu kallo, domin ɗaukar irin waɗannan shahararrun dambaye da za a yi, wanda yake wannan gidan dambe akwai irin su Bahagon Audu Argungu, gashi nan kuna kallon sa a bidiyo, da irin su Rabe wato Bahagon Ebola, irin su Autan Mamman, duk suna wannan gida. To da farko za mu nemi su Bahagon Buma.
Alin ba ta isan ka.
Kamar yadda muke ga muku, irin su wato Bahagon Buma da dai sauran manya-manyan 'yan dambe. To da farko za mu fara da shi uban gayya Idris Ɓamɓarewa, shi ne mai wannan gidan dambe, kuma shi ne ya shirya wa wato garkuwan Bahagon Musan Kaduna wannan ajo wanda za a yi shi ranar wannan Ladi a nan gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, zan fara da kai kafin ma mu je ga maganar ajo. Na san akwai bayani kan 'yan dambe. Ka ce 'yan dambe sun ziyarto wannan gidan dambe naka, shahararrun 'yan dambe. Kafin mu je gaba maganar ajin shi garkuwan Musan Kaduna da dalilin da ya sa ka shirya masa, zan so kaɗan yi jawabi kaɗan akan irin 'yan damben da suka ziyarto wannan gida, wanda al'umma kuma za su gansu da kansu zuwa yamma don suka shigo gidan dambe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan dambe sun riga sun hallara yau Juma'a. Muna tare da Bahagon Audu Argungu. Kuma ga su Bahagon Buma, ga wato Alin Bata Isanka, Rabe Shagon Ebola, akwai kuma shi Autan Mamman. Sannan akwai su Shaken Mai Takwasara, akwai 'yan dambe dai bila adadin, da kudu da arewa da gurma da alhamdulillah. A dalilin sawa garkuwan Bahagon Musa wannan ajo, ya wahala kuma ya daɗe yana wahala a wannan harkan dambe. Sannan ya kamata a taimaka mishi, shi ma ya samu abin da zai je rufa wa kanshi asiri, ya taimaka wa 'yan uwan shi da iyalansa da kuma iyayensa. Saboda wannan abin shi kaɗai ne wanda ɗan dambe za a yi wa ɗan dambe ya samu dunkulallun kuɗi a lokaci guda. Shine ya na ga ya kamata shi ma a yi wa shi garkuwan Bahagon Musa wannan ajo din idan Allah ya kai mu ranar Lahadi kenan jibi.
Hakan. To misali Idris Ɓamɓarewa, wannan ajo da ka shirya wa garkuwan Bahagon Musan Kaduna. A wannan ajo 'yan kallo sun saba, al'ada ce ta dambe shine a yi dambe na gasa. Ka shirya wani dambe na gasa a wannan ajo?
Eh, akwai dambe da yawa wanda muka shirya, kamar damben da za a yi Bahagon Audu Argungun da shi da Alin Bata Isanka, akwai kuma dambe tsakanin Autan Mamman da Rabe. Akwai dambe kuma shi Shagon Umaru Tungan Kawo shi da Dogon Bahagon Cisco. Dambe dai mun sara dambe kamar guda huɗu haka zuwa biyar wanda za a yi, kuma akwai dambe na kasuwa da yawa wanda za a yi.
Wannan dambe da ka shirya, za mu iya cewa damben kuɗi ne ko kuma dai dambe ne dai ka shirya shi kawai a matsayin damben kasuwa?
A damben kasuwa ne, saboda ai in za a yi wa ajo mutum ba maganar sa damben kuɗi, saboda abin da aka samu in aka cire kuɗaɗe, kaga shi mai ajo ba zai tsira da wani abu ba. So wannan ana yi ne don zumunci, sai mu rubuta dambe kamar guda biyar haka masu kyau wanda zai ka'itar da mutane, kuma su ne wanda muka sara kuma wanda su za a yi, saboda mu ba za mu yi ƙarya wa 'yan kallo ba, abin da za a yi shi za a yi.
A wannan dambe da ka shirya, na san dambe ne wanda zai ɗau hankalin 'yan kallo, ganin cewa damben an daɗe ba a shirya, musamman damben ɗan Alin Bata Isakka da Bahagon Audu Argungu. Eh, ya ka shirya wannan dambe? Wasu gidajen dambe za ga an yi turmi ɗaya ma sai a ce ko bata kisa ba sai a ce a raba. Kai ya ka shirya wannan dambe?
A dambe dama dokan dambe turmi uku ne. In ka ji ana cewa turmi ɗaya, in dai mutum ba wai rauni yayi ba, to babu magana a raba, amma idan mutum ya yi rauni za a raba, saboda komai da lafiya ake yi. Eh, shine kawai gaskiyar magana.
Kafin in dawo gare ka Idris Ɓamɓarewa, zan je kan shi wato shi uban wanda aka haɗa wannan dambe domin sa, ko kuma in ce wanda ka yi haɗa wannan dambe da shi, shine wato shi Bahagon Audu Argungu. Bahagon Audu Argungu, an sa maka dambe tare da ɗan Alin Bata Isakka. Ya kake ganin wannan dambe?
To yanda nake ganin damben nan, zan ce Allah ya ba mai rabo sa'a dai, Allah ya sa a tashi lafiya. Dan dambe rauni ake gudu ba faɗuwa ba. Duk ɗan dambe Duk ɗan dambe in dai yana dambe, dole ne wannan sai an buge shi, kuma yana bugewa. Gaskiya to damben mu da Alin Bata Isarka dambe ne na tsayawa a yi kallon damben, damben da ake tsayawa ana bugun juna. Dan yawanci damben mu da shi ya kai 10, amma ba kisa damben. Sai dai a wahala a wahala. Wannan nan garin ma an sa mana 100,000. Shi Ɓamɓarewa ya sa mana 100,000 mun yi ba kisa. Kano ma an sa mana 80,000 mun yi ba kisa. Katsina ma an sa mana 50,000 mun yi ba kisa. Damben fa ana son damben ya yi kisa, amma har yanzu damben bai taɓa kisa ba, amma insha Allahu wannan Lahadin to ni ina fatan nasara da damben.
Na fahimce ka, duk damben da kuke fafata da ɗan Alin Bata Isarka ba a taɓa yin kisa ba kenan?
A damben gaskiya ba ta taɓa yin kisa ba. Sai dai ɗaya wanda muka taɓa yi a Kano, wanda muka fara farkon fara damben mu da shi. Na Kano damben mota. Na cire shi da point, ko shi bai faɗi ba. Da point na cire shi. Irin point point na fita abun nan.
Ka cire shi da
Da shi na cire shi. Amma ana dambe, ana dambe mai kyau damben.
Ganin cewa damben ku ka ce ba taɓa kisa kuma kun yi dambe ba adadi. Wato ga alama wannan satin ka shirya kenan?
A gaskiya shirye nake, shirye nake wannan satin. Shirye nake iznillahi, iznillahi wannan satin dai. An dai an yi an yi.
A Bahagon Audu Argungu, kai ba are ne. Wani albishir za ka yi wa arewatawa game da wannan dambe naka da shi ɗan Alin Bata Isarka?
A abin da zan ma arewatawa masu gidaje na da sauran abokanina da sauran yarana, ba abin da zan ce su mun roƙon Allah, su neman fatan nasara ga mu arewa da wannan damben da za mu yi da ɗan Alin Bata Isarka a nan Maraban Nyanya gidan Ɓamɓarewa.
Misali, kafin ƙara dawa kanka a magana ta ƙarshe, ba zan ƙara koma kan shi Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, wannan dambe da ka haɗa na Bahagon Audu Argungu da ɗan Alin Bata Isarka dambe ne wanda ke ɗauka hankalin mutane. Ya ka kalli damben? Sannan kai a matsayinka na ƙungiyar dambe, ya kake so damben ya kasance domin ka biya 'yan kallo?
Abin da nake so dambe ya kasance dai a yi kisa. Saboda shi dambe ai babu abin da ɗan kallo ke so a yayi kisa, ya ga gwanin shi yayi kisa. Kuma da Alin Bata Isanka da shi Bahagon Audu Argungu duka namu ne. Duk wanda ya kisa mu muna farin ciki. Muna fatan Allah ba mai rabo sa'a.
Misali, damben da ka ƙara haɗa, damben Rabe Bahagon Ebola, da wa kace ka shirya shi ma?
Da shi da Autan Mamman.
Damben Autan Mamman shi ma dambe ne za mu iya cewa dambe ne wanda 'yan kallo suke son sa. Turmi nawa kake so a yi wannan dambe in bata faɗi ba?
A turmi uku za a yi in dai bata faɗi ba. Saboda ai duk wani dambe dokan shi turmi uku ne. In kuma da rauni za a iya rabawa. Shine kawai gaskiyar magana.
Misali, akwai ɗan dambe Bahagon Buma wanda yake fito daga ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Buma, zan so ka zo ka zauna a wannan wuri ka mai wajen shi Bahagon Audu Argungu kafin mu ƙara dawowa kan Bahagon Audu Argungu. Ga misali, wannan da kuke kallo wanda ya zauna yanzu shine Bahagon Buma, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Buma, za ka fafata dambe, ko kuma in ce kana nan garin Maraba, me kake fata ka akan Gurmaɗa?
Assalamu alaikum ƴan uwa musulmi Gurmaɗa. Ina gaishe ku da wannan fata wannan rana yau Juma'a. Ina fata alheri, Allah ya gwada mana ranar Lahadi za mu yi wannan fafata dambe na ajin garkuwar Musan Kaduna. Ina fatan da duk wanda Allah ya ƙaddara ya haɗo mu da shi dambe, ina fatan a za mu nasara a gare shi.
Haka ne. Misali, wa kake so a ce dambe ta haɗo ku da shi a wannan sati?
Ni ai ka gani a harkar dambe yanzu bani da zaɓe, duk wanda ta haɗo ni dambe zan yi da shi. Ni yanzu kowa ce taron ne, bani da wani zaɓe wai wane da wane da wane, duk wanda ta haɗo da shi dambe zan yi da shi.
Haka ne.
Lallai sai dai kawai ni duk wanda an ka ce an haɗa min shi da uban ƙungiya na ce to ya haɗa ni da wane da wane za mu yi dambe. Ni ka ga
Me fatan ka ga Gurmaɗa?
To ni ina fatan Gurmaɗa in musu abin alheri, abin tuwo gani a harkar dambe ranar da za mu yi ranar Juma'a, ranar Lahadi.
Haka ne. Masu kallo, na san cikin kaɗan daga cikin 'yan kallon 'yan damben da muka ce suna wannan gida na Maraba, gidan damben Maraba, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, ga kaɗan daga cikin waɗanda suke wannan gida, wato shi Bahagon Buma da kuma Bahagon Audu Argungu. Kafin an jima kaɗan za mu kawo muku sauran 'yan damben. Idris Ɓamɓarewa, me za ka ce wa 'yan kallo da ƙarshe?
A kira na ga 'yan kallo su zo da manufa mai kyau, su kalli wasa lafiya, su a tashi lafiya.
Abu na ƙarshe, na san gidan damben ka gida ne wanda an fi yin dambe ranar Ladi. Idan aka ce an yi wannan dambe ranar Ladi, ka yanke kuɗin shiga ne?
A kuɗin shiga ₦1,000 ne. Saboda dambe ne wanda zai kayatar da mutane, kuma an haɗa manya-manyan 'yan dambe saboda abubuwan da yawa.
Da ƙarshe, me fatanka?
A fata na Allah sa a yi lafiya a tashi lafiya.
To masu kallo, za mu iya cewa kusan wannan shine ƙarshen wannan fiyar tamu da shi Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya, inda kuka ji albishir daga gare shi na cewa za a fafata shahararrun wasanni a wannan gidan dambe nasa ranar Ladi, a wato domin ajo na garkuwar Musan Kaduna. To Idris Ɓamɓarewa, za mu iya cewa wato tsautsayi ko in ce karaya zin rauni, Allah ya kiyaye ga 'yan dambe.
Amin.
Kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a ga duk waɗanda aka fafata za a fafata wannan dambe da su.
Amin, masha Allah.
Mun gode.